Masu kallon mu kai tsaye daga unguwar Ciranci, inda 'yan sanda ko in ce jami'an tsaro suke ta gudanar da bincike a wannan unguwa. A wannan unguwa da ake zargin wasu ɓata garin matasa sun haura wani gida a wannan unguwa, sun yi wa matar gidan da 'ya'yanta kisan gilla. To yanzu dai jami'an tsaro na jihar Kano suna wannan unguwa daidai wannan layi, suna bincike gida-gida, suna duba musabbabin abin da ya faru a wannan waje. Babu shakka jami'an tsaro, kama daga jami'an tsaro na 'yan sanda da 'yan civil defense da kuma 'yan su sa kai na cikin unguwa da kuma wannan sababbin jami'an tsaro da gwamnatin jihar Kano ta ƙirƙira, duk suna wannan waje, da kuma ƙungiya ta Human Right ita ma tana wannan waje. To ana dai ta gudanar da bincike a wannan waje, a wannan unguwa. Ana bi makota makota, 'yan sanda suna bincike kamar yadda suka saba don zakulo ainihin waɗanda suka yi wannan abu, ko ce wanda suka yi wannan aika-aika a wannan unguwa. Jama'ar unguwa dai ga su nan kamar yadda kuke gani masu kallon mu a daidai wannan lokaci sun taru, kowa yana alhini da wannan abu da ya faru mummuna a wannan unguwar. Duba da duk wanda ka tambaya sun ba da shaidar wannan mutane da aka yi wa wannan abu mutane ne mutanen kirki, kama daga ita kanta marigayiya matar gidan da 'ya'yanta, duk mutane ne mutanen kirki, da shi ainihin mai gidan ma da baya nan abin ya faru. So amma ya zo ya tarar yanzu 'yan uwa da abokan arziki sun killace shi domin gudun damuwa da za ta yi mashi yawa a wannan waje. Ga dai al'umma kamar da yadda kuke kallo a daidai wannan lokaci, 'yan sanda ne suke ta ɗauki ba daɗi a wannan unguwa domin gano musabbabin ma ainihin ta ina aka shiga aka yi wannan abu. Babu shakka suna daidai ƙoƙarin su, mutanen unguwa kuma sun ba da haɗin kai kamar yadda za ku gani, kowa yana gefe ana kallon ikon Allah. Maƙota ma da suke wannan unguwa, wannan layi, su ma sun ba da haɗin kai, ana duba gida ɗaya bayan gida ɗaya haka ana shishiga ana gani, inda jami'an sanda sun yi ƙoƙarin hawa saman gidajen maƙotan domin su duba su ga koda da ɓata garin sun makale a saman. To sun hau sun dudduba da yanzu dai suna tsakiyar bincike. Da zarar wani abin ya faru, insha Allah masu kallon mu za mu sanar da ku.
To bari a zazzagaya masu kallon mu a nuna muku yadda yanayin guraren yake, da shi gidan, ainihin gidan da abin ya faru, da kuma gidajen maƙotan. Kamar yadda kuke gani, ga jami'an tsaro na iya ƙoƙarin su wajen binciko ainihin abin da yake wakana. Ga mai unguwa wanda yake shine mai ainihin unguwar wannan guri.
Ita sunanta Zainab, matan nan gidan, mai gidan su. Bara mu karɓa tunda ta ce ta kira.
Wannan shine ainihin gidan da wannan ibtila'i ya faru.
Babu shakka al'ummar wannan unguwa sun kaɗu sosai matuƙa gaya, mata da maza, kamar yadda kuke gani kowa ya fito an yi jugun-jugun. To a daidai wannan lokaci, kamar yadda na sanar da ku masu kallon mu, jami'an tsaro ne dai suke ta bincike a wannan layi. Da zarar an samu wata gaba, in Allah yadda za mu sanar da ku insha Allah.
Allah ka gan shi ka ce ya zo nan. Kaji.
Ga jami'an tsaro yayin da suke gudanar da bincike. Ga mai unguwa, wannan shine mai unguwar wannan yanki.
Mai unguwa kenan na wannan yanki yayin da suke gudanar da
Kana iya hango 'yan uwa na wannan marigayiya da Allah ya yi mata cikawa ta sanadiyar wannan kisan gilla da aka yi masu. Ga sunan suna fitowa, 'yan uwa ne na ita wannan marigayiya da aka zo aka kashe.
Tafi gida. Shi ne.
Wani ikon Allah sai da dangi. Waye
Amma ta fito a live.
Ai suna Masu kallon mu, kamar yadda muka shaida muku, kusan akalla mutum bakwai wannan ibtila'i ya ritsa da su, kama da ita matar gidan da 'ya'yanta maza da kuma mata, a daidai lokacin da wasu ma biyu daga cikin yaran sun dawo daga makaranta ne wannan abu ya ritsa da su. Al'ummar wannan yanki dai suna ta faɗa kyawawan halaye na ita wannan mata da 'ya'yan nata da shi kama kansa mai gidan. Mutane ne nutsatsu kuma wanda ba ruwansu da komai, ba abin da ya dame su, suna rayuwarsu daidai misali da maƙotansu. To wannan kalamai su ne dai suke fitowa daga bakunan mazauna wannan layi.
Kai wuce haku ko kallo.
Amma ko wanda ya taɓa riƙe ma Daily Nigerian.
Da na Freedom ɗin kan ga Abubakar can yana waya. Eh, ga can. Shi ne ga shi can. Oke, Galadanci, ai shi ne dai wannan Abubakar ɗin. Haruna ko. Ga shi can. Ɗarke mu. Galadanci. Galadanci.
Amma na ga wayannan kamar sun shiga.
Sun shiga mana.
To ba su bari a shiga ba yanzu?
Ga 'yan uwan nan suna fitowa daga gidan. Ke kyamarar.
Taɓa jin wannan masifar ba. ‘Ya'ya shida kamar bindiga, mace ta bakwai.
Kai, ku ɗan bani hanya. Bari in wuce, bari in wuce. Ina zuwa, ina zuwa. Ɗan jarida ne. Ɗan jarida.
Ce a rufe mai ɗakin can.
To, kamar yadda kuke gani masu kallon mu, ga ma a ainihin cikin gidan. Eh, banda fuska. A daidai ina abin ya faru?
Ciki ne, ga ɗaki ne a
Bari mu wuce.
A'a, yana gida.
Da Allah bari mu ga ainihin. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kallon mu.
Wannan ma kamar ido ma.
Ga ainihin inda wannan abu ya faru cikin ɗakin kamar yadda kuke gani. Wannan abu sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi
Inna lillahi.
Allahumma ajirni fi musibati. Wala hawla wala quwwata illa billah.
Ga wani a bakin
Inna lillahi.
Kwakwalwa ce wacce aka ɗauke ta.
Mece ce?
Abokan aikin ku su suka ɗauke ta, wannan ƙwaƙwalwa ce. Aka ƙwace ta aka zuba ta a leda.
Iya nan dama sai nan su shi ke.
Kuma dai da nan ɗakin kamar ana aka shiga.
Inna lillahi.
Mariya.
Sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani masu kallon mu, wannan shine ɗakin da aka aikata wannan abu. Kamar yadda kuke gani, ko ina jini ne na su wa'innan mamata. Kuma mutane suna shaidar wa'innan mutane da cewa ba su da abokan rigima kuma suna zaune da kowa lafiya. Kamar yadda kuke gani.
To ina ɗan adam zai ji ya ji daɗi? Kana cikin gidanka nan ne ka ake tunanin ka. To su wayannan wasu mutane ne za su cikin gidanka waɗanda suka san
Yawwa, bari mu wuce.
Za a ce gabaki ɗaya unguwa gidaje.
Sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Labarin da kika ji ya faru.
Yau za ka sake.
Kanin sai ya kira ni ya ce wai an ce an kashe Anti Fati ita da ƴaƴanta gaba ɗaya. Sai hankalin ya tashi, muka hau abin hawa, muna zuwa muka tarar da unguwar cike da mutane. Muna shigowa gida muka tarar ana ɗaɗɗauko gawa, ana fitowa da su, ana sa su a cikin mahaifiyata ce Anti Fati akwai ba ta da abokin faɗa a cikin ƴaƴanta masu salihai. Wallahi ƴaƴanta ko a cikin dangi kowa ya san ƴaƴan nan shiru shiru ne, babu kowa. An kashe ta, an kashe ƴaƴanta gaba ɗaya. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Muna roƙon hukuma ta taimaka a bi mana haƙƙin, a bi mana haƙƙin su dan Allah dan Annabi. Hukuma ta taimaka a bi masa haƙƙin rai, abu kadin rai.
Kamar Sadda kuka zo, gawar mutum nawa kika lissafa?
Allah ya tona asiri. Gawar mutum huɗu a gabana dai na ga an fito da su, an riga an shigar da biyu cikin mota. Muna nan aka fito da gawan mutum. Allah ya tona asiri, Allah ya tona asiri.
Kamar misali, me zaki iya tuna wani abu kamar na magana da kuka yi da ita marigayiyar ta ƙarshe haka?
Magana ta ƙarshe ta kira ni ta ce Allah ni ina Funtuwa, a Funtuwa nake aure, na zo duba mahaifina ne. Ta zo ta ce mu ummi gashi ba Allah bai za mu haɗu ba. Ni na ce mata sai gobe zan zo. Ta ce ga sun zo asibiti. Na ce ni sai gobe zan iso. Kafin in zo ita ta zo, Allah bai sa mun haɗu ba. Tun ranar da ta haihu ɗanta na ƙarshe wanda aka ciro a rijiya, rabona da ita kenan tun ranar sunan ɗanta. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya tona asirin waɗanda duk suke da hannu a ciki.
Me kuke so hukumomi su yi a kai?
A taimaka a ƙara bincike haƙƙin da aka kashe. Allah uba a taimaka a yi bincike har Allah ya tona asirin waɗanda suke da hannu a ciki. Hukuma ta taimaka, hukuma ta taimaka, abin da muke so kenan. Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama.
Ka ɗau Galadanci.
Da Allah ku ɗan gaba.
Masu kallon mu, kamar a daidai lokacin nan an dawo da waɗannan gawawwaki daga asibiti wajen bincike, su ne ake ƙoƙarin shigo da su a daidai wannan lokaci.
Kamar yadda kuke gani,
Fitowa za a yi, shigo da su za a yi. Dan Allah a fito.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani yanzu, kamar yadda kuke gani, an fara shigo da gawar jaririn da aka kashe a wannan waje. 'Yan sanda sun gama bincikensu, an karɓo waɗannan gawawwaki daga asibiti. Yanzu ana shirin za a kasu gida domin a wanke su, a sallace su. Sai don kuma fatan Ubangiji Allah ya tona asiri na waɗanda suka yi wannan abu. Allah ya tona asirin waɗanda suka yi wannan abu.
Ni ma ɗan sanda ne. Kowa ya fito, akwai ahalin su. Akwai ahalin su.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Hajiya, salamu alaikum.
Allahumma ajirni fil
Hajiya, salamu alaikum.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ni ba zan ƙara shigan ganin a gidan TV ba. Yanzu ma an nuna ni a gidan TV.
Allah.
Allah wallahi. Na kwana. Duk su fice. Duk su fice.
Masu kallon mu, a daidai wannan lokaci jami'an tsaro suna ƙoƙarin fitar da al'umma, 'yan uwa da abokan arziki, domin su fito a samu sararin shigo da waɗannan bayan Allah da Allah ya yi wa cikawa.
Fito daga ɗaki.
A shigo da su. Allah. To ai wayannan dole ba za su wannan ba.
Ko ɗaki ɗaya ne su koma su.
Ga can sun shiga. Ka ga su can suna shiga nan ma space ne. Amma ba ma so, mun fi son su shiga wajen.
Kin ga kamariya, zo mu shiga nan. Ga shago. To ki zo mana ke ki tafi ba ƴar uwarki ba ce ba ƙarshe. Can ɗakin su da aka yi abinci.
Allah ki koma ɗakin nan.
Za mu shiga malam, mu ma ba ma son kallo, ni ban ga komai ba, ma na son in gani
To ƙyale suka haka za su kwana a nan ba
Za su shiga ciki mana. Ai nan suna fita, wasu suna fita. Ai ana tankaɗe da raye, a ce abu kowa ne a wajen, babu kowa. Wasu ne ciki. Ka riƙe baba, Ali ka riƙe baba, ga nan zai faɗi.
Shine mijin? Shine mijin?
Ga nan yana tafiya.
Wannan shine mijin matar da kuke gani da 'ya'yan wanda aka
Inna lillahi.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ana ƙoƙarin shigo da gawan mamatan ne, wanda ga 'yan uwansu da shi ainihin mai gidan.
Malama, ku za ku shiga ciki. Ku shiga. Ku za ku shiga. Ku shiga ciki. Ku shiga. Ku shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Press. Alhaji Kebi ya gani.
An ma guse ni gaba ɗaya zan faɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi ne magana. Sun zauna ɗin me za su
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi yasa fa muka ce muku dan Allah koma daga ciki.
Ku koma daga ciki.
Ba abin da za su yi ban da Shi ne magana.
Dalilin da yasa kenan muka ce Ku yi haƙuri ku koma daga ciki dan Allah.
To ai
Ka iya shuka da wannan app ɗin na ƙin mun. Na zan shiga da
Gyara gyara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku dan yi ƙasa iska ta shigo wajen. Ku dan yi ƙasa iska ta shigo wajen.
Daily Nigerian.
Ba yaya waje ta shiga nan. Yau ku ba yaya waje nan ta zauta shiga nan. Ya haƙuri shiga, haƙuri shiga. Ga sajiya na fara yaya. Shiga, ga sajiya na fara.
Ta ina ake shiga? Ni ban taɓa yin lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani, ga gawawwakin mamatan ana shigo da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Zauna saboda iska. Alai Salisu. Akwai shawara? Ai ta gama. Sai an kawo ya shigo da ai ta gama.
Ai yanzu muke son mu tabbatar da
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, isowar gawawwakin da aka kai asibiti domin a yi bincike su ne aka dawo da su gida domin a yi musu wanka a kuma yi musu sallah kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Babu shakka wannan abu ya kaɗa al'ummar wannan unguwa, sun damu matuƙa, inda maza da mata, yara da manya, kowa ya fito suka yi cincirindo a ƙofar wannan gida da wannan ibtila'i ya faru. A ga mai unguwa nan tare da jami'an tsaro na mallakin gwamnatin jihar Kano da 'yan sanda da kuma shauransu.
Dan yi musu hoto. Da Allah ya ku daga ina?
Umar, ina kyamara?
Mu gani? Da Allah ya isa. Da Allah.
Ya isa. Kuma je. Kuma je. Kuma je. Ya isa. An ba ku wani.
Waya ku fito. Eh?
Da Allah ku fito gaba ɗaya wanka za a yi.
Kaga, da Allah ku fito. Ko da shi kuna nan.
Kamar yadda kuke gani masu kallon mu, gawawwakin mamatan su ne a kwance a nan ƙasa wanda ake shirin yi musu sutura.
Mata za su yi. To mazan za a fara ko na matan? Kaga dole dole ne sai ahalin su. To da Allah ya isa. Kaga dan Allah ka ce na ina da Allah ku waje da Allah. Dole ne, dole ne. Da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ba wanka zai mai dan jarida tunda sun ga
Ba damuwa.
Kinga a jawai na kake da.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani, ga jama'ar unguwa suna nuna jimaminsu akan wannan ibtila'i da ya faru. Shi ya faɗi. Jama'a masu kallon mu, ga mai gidan da abin ya faru.
Dan uwansa.
A dama ni Isa na san zai iya samun Isa ɗauko shi ya kashi nan.
Ai gara ku buɗa masa iska.
Sa shi a can wajen, an yi baya da shi, baya da shi.
Nan yayi jikin kwata sosai da
Nan jikin kwata.
Kun ga nan yayi jikin kwata sosai. Ku dan daga can gefe. Gaskiya amma hawa gara a tafi da shi asibiti.
A buɗe Asibiti ya kamata. A kan ki sa masa ruwa, za a samu ruwa.
Gashi nan mai gidan.
Wannan da ya kamata a kai shi asibiti.
Wannan dan ba shi iska.
Ba shi iska.
Ba shi iska.
Wannan ba abin ɗauka ba ne.
Su ba shi Su ba shi iska.
Live ne.
Su ba shi iska.